Al'umma ku zo yau ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci rayuwa, wajen faɗa muku matan da ya kamata ku nema ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma idan an yi aure ana samun matsala, komai ya lalace, ko talauci ya biyo baya, ko wasu asarori, ko rashin zamantakewa mai daɗi, ga hanyar da za ku bi ku ƙara aure don a samu biyan buƙata da nasarori da zama mai daɗi. Kamar yadda muka sani cewa wannan bayani da muke ta yi na burji, ana ta burjin ɗan adam, tauraron ɗan adam, hanyoyin arzikin ɗan adam, kamar yadda muka muku bayani, komai a namba yake. Kiran waya namba, jirgi namba, mota namba, komai a namba. Duk abin da ba a yi shi ta namba ba, agogo namba, kalanda namba, kwanan wata namba, komai namba. To saboda haka komai yana cikin hisabi. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Kuma can yake cewa wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirina. Can aya ta farko ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, ya ce Allah subhanahu wataala shine yake saukar da wato shams, rana, yaka saukar da hasken rana, wal qamara nuran, da kuma hasken wata, wa qaddarahu manazila, yaka kaddarsa musu wato manazil, masaukai. Can wancan aya da take sa wa ja'alna fi sama'i burujan wa zayyana lin nazirina, wannan buruje da ake faɗa su ne manziloli na burujan ɗan adam. Shi wannan aya idan kana jin, in dai kun je kun abota, kun tambaye mu ko kun bibiyo mu, za mu fassara muku ƙariken fassara, ko kuma ku je wajen malam. Kamar yadda kuka sani dai, muna tafi muku da zobe kamar yadda muka saba tallata muku. Akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. A yana ayyuka ne da yawa. To akwai wanda ba sa son mai hatimi a fili, akwai mai dutse. Sannan kuma akwai sabulu wanda suke suna sun daɗe shekara da shekaru an yi aure babu zaman lafiya, babu ci gaba. To insha Allah ana iya amfani da wannan don samun zamantakewan aure. Kuma na turarensa dukka aikin iri ɗaya ne. Sannan kuma yau mun zo muku da wani sabon al'amari wanda yake wannan babban sirri ne, babban taimako ne muka zo da shi. Ina masu wanda suka buɗe kamfani suna so a kafa wajen jama'a su dinga tururuwa, ana samun ɗaukaka a wajen. Wani shago ne, wani kasuwa ne za a yi, wani noma ne za a yi, kaga yana lalacewa. Insha Allahu kamar yadda muke fidda ma 'yan kasuwa hanyoyin arziki, to manoma ma lallai ku tuntuɓe mu, za mu gaya muku a wa'innan lambobi namu ko ta WhatsApp. Ɗaukakan al'amurka zai dinga zuwa wajen da albarka. Insha Allahu za su yi amfani da wannan, ko wanda suke so a cikin gidansu in sun sa za a samu albarka a cikin gidan da kuma kariya ga shaiɗanu da yawan rikici da ke faruwa a gidaje, da masu kasuwanni wanda su ma suke buƙatan bunƙasan jari da ɗaukaka da kuma kariyan wajen sana'an tasu. Wanda suke buƙatan kuma su zo inda muke don neman shawarwari ko wani taimako, muna Kurna Ɗan Dishe, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. A insha Allahu don neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 08038816085 ko 08082869619 kamar yadda muka kawo su ga su nan, ko kuma su bibiye mu ta shafinmu na YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da kuma Facebook don neman ƙarin bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ku zo yau ga.